Amsa. Yan tura masu sauran masu wahala. Bar ɗauki tsakiya. Maganar cewa dan miji baya tare da iyali ko bai zo gurinta ba ko babu wani abin da shiga tsakaninsu tsawon wata 4, wata 5, wata shekara 1, 7, 4, duk ba zai saka mai auren ya mutu ba. Shi aure yana mutuwa ne ta hanyoyi kamar haka: ko dai shi miji ya sake matar, shine Allah ce au ya afu wallazi biyadihi uqdatun nikahi, ko waliye namiji da waliyi mace, wakili da waliyi su haɗu mai shi wannan auren babu abin da ya dace da shi in banda mu kashe shi, suna da damar su kashe wannan auren, ko kotu ta kashe wannan auren saboda zalunci da aka tabbatar akwai shi a ciki, ko kuma a yi hul'i, ko kuma a yi ila'i, wanda wannan gabar ita ne wasu suke gwamutsawa. Ila'i shine mace namiji ya ƙaurace wa matarsa. To amma shi ila'i baya yiwuwa dole sai ya haɗa da abubuwa guda biyu, sai ya yi rantsuwa cewa ya ce na rantse ba zan kusance ki ba na kaza wani lokaci kaza, ko ya bar ta ya rabu da ita. Wannan idan aka samu wata 4 kuma ya ƙida ya ja lokacin har ya wuce wata 4, kuma dama ya yi rantsuwa, ita kuma ta nema cewa ya dawo, to in ya ƙi dawowa aka yi tonin ɗin wannan ci gaba da yake ya yi ɗin a matsayin mai a saki. Haka ila'i yake. Amma duk wani abu da ba wannan ba baya kashe aure. Idan ya zamto cewa aka zalunce ki, kamata yi ki je gurin waliyai, tun daga shi Allah madaukakin sarki ya faɗa, ko a yi sulhu ko kuma su ɗauki matakin abin da yake shine daidai. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair wa uhdirat al-anfus ash-shuha. Sannan akwai kisar Sayyidina Umar cewa lokacin da ya aika mutane har wajen Indiya a Ghazwul Qadisiyya, yana zagayawa cikin dare a garin Madina, ya ji wata mata tana wasu waƙe. A cikin waƙen tana cewa ina ta samu mutumin da zai zo ya ɗan girgiza mata wannan gadan, ko ya ɗan taɓa jikinta, ko wani abu ne da ke gwada cewa tana da buƙatar ɗa namiji. Wanda hakan da ya washe gari ya tambayi yarsa cewa shin mace kam takan iya haƙuri da namiji kamar zuwa wani lokaci? Ta ce masa kwana wata 4 ko, wanda daga nan ne sai ya sanya cewa duk wani wanda aka tura yaƙi in ya kai wata 4 ya kamata a dawo da shi gida a canja shi. Sai wannan ba wai yana gwada muhimmanci rabuwar aure ba ne ba, sai dai kawai za a ce akwai cuta daga baya. Wallahu ta'ala a'lam. To amma ɗaya tambayar da ce kai magana akan zalunci ne, ina kuma da alaka da harkar zalunci ne, ina ganin kai zaka amsa, Malam Usmanu.
Guda uku ne.
Ina amsa
To na ji ɗaya, ɗayar ban ji ta ba. Na ji maganar matan da ce tana aiki da a wata makaranta, wani malami ko?
Sai wanda ta ba ta da wanda mai musulma ko da
Ba wannan ka amsa ba.
Wannan malamin.
Malama Juwairiya za ta amsa. Shi dai abin da musulunci yake so a wajenka kowane lokaci, kada ka zalunci wani. Duk wanda ya zalunce ka shi wa kansa. Dan mutum yana zaluntan ka ba za ka daina mu'amala da shi ba. Wannan yan uwantakar ta musulunci tana nan. Yan uwantakar musulunci, zaluncin da wani zai maka baya rushe wannan yan uwantakar ta musulunci. Dan haka ko da kina aiki ƙarƙashin wani ko kin yi aiki ƙarƙashin wani sai yana zaluntan ki, to wannan zaluncin da yayi wa kansa ne. Ke ki iya ƙoƙarin ki kar ka yi zalunce shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa a ƙarshen zamani za a samu zalunci, za a samu shugabanci na zalunci. Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama abin da ya nuna mana shine ku ba su haƙƙinsu na shugabannin, kuma ku roki Allah maɗaukaki ya ba ku naki haƙƙi, da ba ku naku haƙƙin, ku kar ku zalunce su. Shi yasa wasu suna kuskure da yawa. Wani lokacin shugaba yana zalunci, kuma kuna nan kuma kuna zaluntansa. In an je lahira, wato abin nan kakara za a yi. Kwarai kuwa, yau kin zage shi, gobe kin zage ta, jibi ka tsine masa albarka, gadi ka ce wannan shugaban kaza kada, wannan zagin da kake ta yi din fa, shi ma kana shiga hakkinsa ne.
Da abin da na gaskiya ne da ba na gaskiya ba duk kai ta faɗa, an ce yayi kaza, an ce yayi kaza, kuma baka da tabbaci. To in an je lahira kakara za a yi. Kar ku ɗauka cewa shi wanda yake shugaba shi ba haƙƙi. A'a, shi ma in ka shiga haƙƙinsa Allah zai bai masa haƙƙi. Kamar yadda Allah zai bai wa haƙƙin talakawa, to haka Allah zai bai haƙƙin shugabanni. Da haka idan mutum yana zaluntan ka, kai kai ƙoƙari kai kar ka shiga zaluncinsa, don kar ka je lahira ana kakara. Kai in ka je wannan haƙƙin da ya cuce ka za ka karɓi kanka a lahira. Allah ya taimake mu. Ɗaya tambayar.
Cewa wanda shi mutum dole ne ya gaida wanda ya fi shi matsayi ko daraja in bai gaishe shi ba. Dole ne sai shi ma sai ya gaishe shi ko da mutum ne.
Sallama ne ko? Sallama ta yi ko gaisuwa? Da akwai bambanci tsakanin sallama da gaisuwa fa. Sallama ta ce ko gaisuwa ta ce?
Duk ɗaya ne. Gaisuwa da Hausa ba ne ba? Sallama me? Ko ba ka ba? Yawa. Saboda haka tahiyyatu min indillahi mubarakatan tayyiba wa idha huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Sai dai kawai a ce lafazin sallama shi zikiri ne. Zikiri ne kamar idan kace assalamu alaikum, in kace subhanallahi zaka samu lada, walhamdulillah zaka samu lada, in kace assalamu alaikum zaka me? To.
Ai ta na yi. Ga tana ita.
Wanda ta tambaye.
Malam, cewa ne idan kaman zai shigo gida bai yi sallama ba, idan ya shigo kuma sai na ƙi gaishe shi, ina da laifi?
Abin ya fito fili. Tana maganar sallama ne, ya shigo gida bai yi sallama ba, kuma abin da ya kamata shi ne sallama. Ita dai sallaman nan a wajen mafi yawan malaman musulunci, yin sallama fara ta ba wajibi ba ne, mayar da ita shine wajibi. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Da yawa daga cikin malaman musulunci akan abin da suka tafi kenan, cewa ka fara yin sallama kai ba wajibi ba ne, a mayar maka in mutum yayi sallama ka mayar masa shine wajibi. Saboda lokacin da mutum ya maka sallama ka ƙi mayar masa sallama, wannan akwai muzantawa, akai cin mutunci a ciki. Shi kuma musulmi baya halatta ya muzanta dan uwansa musulmi ko ya ci masa mutunci. So idan mai gidanki ya shigo, ko da mai gidan nan in ya shigo bai sallama ba, ke sai ki masa sallama, sai ki kwashe ladan. Ki masa sallama kawai. Ya bai shigo ya ce bai assalamu alaikum, sai ka ce assalamu alaikum mai gida, sanna dawowa. Kenan kana ta kare. Sai ki kwashe ladan, ke ki bar shi. Kuma in kina yin haka shi ma zai ji kunya. Yau ya zo bai yi sallama ba, kin ce assalamu alaikum. Gobe ya zo, wallahi jibi tun daga zaure zai fara assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kin ga kin magance matsalan ki ba tare da wani wahala ba. Na bari nan ba ku wata hikaya a gurguje da ta kama da irin wannan. Wani mutumi na ne yake ban labari, ya ce wata rana ya yi aure, lokacin yana auren farko, ya zo zai fita daga gidansa, amarya ce matar, sai ta tambaye shi ₦100. Abin ya dan kwana biyu. Ta ce da Allah wani ba ₦100 mana. Sai ce da Allah ke kullum kaza kaza kaza, ya yi kokoni dai bai ba ta kuɗin bai fita. Al'ada in mace ta tambaye ka abin baka bata ba, me za ta yi? Fushi. Kawai sai ta keshe da dariya. Har ya tafi ya ce min sai na dawo. Na ce gaskiya ni wallahi kin da ga kin ce in baki kuɗi ban baki ba, kuma maimakon ki fushi na ga kin yi dariya. Wai me yasa kika dariya? Dan Allah ki gaya mu. Sai ta saki dariya ce dan Allah ki gaya mu me yasa. Ta ce wallahi gani na yi kwanan nan fa, kwanan nan ba da dadewa ba, in ka je hira wai in ka bani kuɗi na ki karɓa ma sai kai ta fushi. Wai ka bani na ki karɓa kake fushi. Naga kuma yanzu da kaina ma na tambaya, amma wai ka hana ni, shine abin ya ban dariya. Wallahi sai ya ce mai ce wallahi kunya ya ta kama ni, sai na cire 200 na bata. Allah ya sa mu dace.
Jazakallah khair. Akwai gaba mai muhimmanci mai wa zan hada da wannan abu. Wasu sukan ce idan kai mutum bai maka sallama ba ya maka magana, kada ka amsa masa. Ko akwai hadisi da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kalamu qabla as-salamu qabla al-kalam wa man bada'a bil kalami fala tujibuhu. Wannan bai inganta ba. Ya halatta kai wa mutumin da bai maka sallama magana in ta kama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. To ina ga Assalamu alaikum. Mun zo ƙarshen wannan session din, insha Allah. Ina ji the next shine sai a yi addu'a, kuma a rufe taro da addu'a, insha Allah. A ko kuna saura? To mu zama to masha Allah, Allah saka da. Assalamu alaikum warahmatullah.